Girman zunubi a ce mutum yana muzanta wa mamarsa ko babansa, iya cikin zunubin da ya fi kowanne girma. Rabuwa da iyaye ya fi kowace rabuwa bayan rasuwar Manzon Allah zafi a duniya. Amma duk da haka Hausawa sai su ce tun da an rabu lafiya a gode Allah. Duk wanda ya rabu da iyayensa lafiya, akwai zafi rabuwa da su, amma duk da haka sai a ga yayi sa'a. Saboda me? Rabuwar dole ne. Tunda an rabu suna masu ƙaunarki ko ƙaunarka, ko yadda da ke ko yadda da kai, to sai ka gode wa Allah. Amma rabuwar akwai zafi. Rabuwa da iyaye, babu malami ba jahili, ba namiji ba mace, ba jarumi ba malalaci, kowa aka yi masa mutuwar iyaye, in dai ya san haƙƙin iyaye, to yaro ne ƙarami. To shi yasa isa'a, muzantawa ga iyaye, babu wata fitina bayan haƙƙin Allah da yake da hatsari irin wannan. Babanka ya ce ka yi ko mamarka da ce ka yi ka ƙi, wannan haramun ne a Musulunci. Duk mai wanne je gamu da Allah ba za ta masa kyau ba. A wayi gari mamarki na miki magana kina mata tsawa, ko kina musu da ita, ko kana musu da ita ko babanka, duk mai wannan idan ya je lahira a wannan hali ya shiga uku. Su fa iyaye, ka ce musu tirma hatsari ne a rayuwa. Kalma ɗaya ta fita a bakinka a kunnensu da ba sa so, hatsari ne. Shi sa Allah ya ce wala taqul lahumu uffin, ko kalmar tirkar ka fada. Su duk yadda suka baka abu ko abin da suka yi na son rai ne, ko cewa suka yi sai ka yi shirka, akwai zunubin da ya kai wannan? Babu. Ba za ka yi shirkan ba, amma ba kai saka fito ka ce musu kai zan yi maganin ku ba. Dole sai ka musu magana mai daɗi.